وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki, mai kowa mai komai, wanda ya kawo mu wannan lokaci da muke gabatar muku da darasi mai taken Azumi Garkuwa. Azumi, wannan shiri ne wanda yake zuwa muku daga masallacin Sultan Bello da ke Kaduna, Najeriya. Azumi Garkuwa darasi ne wanda yake nuna mana mahimmancin azumi a rayuwar musulmi. As-sawmu junna, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, azumi garkuwa ne, garkuwa daga wuta, garkuwa daga azabar Allah, garkuwa ne daga shigan rashin lafiya jikin mutum. A wannan lokaci da azumi yake ƙara ƙaratowa, ya zama baƙo ne babba wanda zai zo ya sauka gare mu, ya sauka cikin gidajenmu, kuma yana da cikin haƙƙin baƙo idan ya zo a girmama shi. Saboda haka wannan wani irin baƙo ne? Baƙo ne na Allah. Ka tuna kai ma lokacin da za ka je ɗakin Allah, Allah Maɗaukin Sarki ya kira ka cewa kai baƙon shi ne. Shi sa masu aikin haji ake kiransu duyufur Rahman, duyufur Rahman. Saboda haka ana kiransu duyufur Rahman ne kawai ba don komai ba sai don kasancewar su baƙi ne, so sun bar wurarensu, sun bar garuruwansu, sun bar ƙasashensu sun to kai ma ga yau ga baƙon Allah ya zo gare ka, shine watan azumi. Allah Maɗaukin Sarki yana ce mana, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku wanda kuka yi imani, ba wanda ya cancanci a bautawa da gaskiya, bauta ta gaskiya, ta haƙiƙa, sai Allah shi kaɗai. Ya ku waɗanda kuka yi imani, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo ne, Allah ya aiko shi, kuma bawa ne na Allah, kuma shi ne cikamakin annabawa gaba ɗaya, kuma shi ne mafificin halitta da Allah ya halitta a bayan ƙasa. Kun yi imani da wannan. Ya ku waɗanda kuka yi imani da sunayen Allah da siffofin Allah, ya ku da ranar tashin alƙiyama, ya ku wanda kuka yi imani da mala'ikun Allah, ya ku wanda kuka yi imani da littattafan da Allah ya saukar wa annabawansa da dukkan annabawa, ba ku bambance tsakanin wani wani ba. To Allah ya wajabta muku azumi kamar yadda ya wajabta wa al'umman da suka gabata, ba ku kaɗai ne farau ba, ba a kanku aka fara wannan azumi ba. Saboda haka azumin nan al'umman da suka shuɗe an wajabta musu kamar yadda kuma yanzu aka wajabta muku. Kutiba alaikum siyam. Azumi wajibi ne, tilas ne, wani bai ɗaukewa wani, musamman azumin watan Ramadan, kowa shi zai wa kanshi. Matuƙar mutum ya isa, ya zama shi musulmi ne, ya zama baligi, ya zama mai hankali, babu wani abu daga cikin mawani saum da zai hana shi. Misali, idan mace ce tana cikin tsarki ba tana cikin jinin al'ada ba, hakanan kuma tana cikin tsarki ba tana cikin jinin haihuwa ba, hakanan kuma idan namiji ne ya kasance yana halin lafiya kuma yana halin zaman gida ba halin matafiyi ba, Sannan kuma ba tsoho wanda ya zama tsoho tuku-tuku wanda ba zai iya yi ba. Kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum, sai Allah ya ce la'allakum tattaqun. Allahu akbar. Manufar azumi shine tace ka, ya saffe ka, ya karkade maka duk wata ƙura ta zunubi, ya sanya ka ka zama mai taushin zuciya, ya sanya ka ka zama mai mu'amala tsakaninka da Ubangijinka, kyakkyawar mu'amala, wanda wannan makarantar za ta sa mu'amala tsakaninka da abokanan halittarka ma su zama kyakkyawar mu'amala. Ya sanya maka haƙuri, ya sanya maka juriya, ya sanya maka jajircewa, ya dasa maka alkhairi a cikin zuciyarka, ya dasa maka alkhairi a gabanka, ya dasa maka alkhairi a cikin ƙwaƙwalwarka, ya zama gaba ɗaya rayuwarka alkhairi take. La'allakum tattaqun. Wannan takawa da Allah maɗaukin sarki ya sanya mana, azumin duk da mutum zai yi da ibadar duk da mutum zai yi, idan ya rasa wannan takawa ɗin, to Allah ba zai karɓi aikin shi ba. Shi sa a cikin suratul Ma'ida Allah maɗaukin sarki yake cewa innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Kawai Allah baya karɓan wani aiki sai na masu takawa. Kenan duk aikin da mutum zai yi, duk alkhairin da mutum zai yi, duk wani abajinta da mutum zai yi, idan babu takawa a cikin shi, ya yi aikin banza, Allah ba zai karɓa ba. Muna roƙon Allah ya sanya mu mu yi aiki muna masu ikhlasi, muna masu kaɗaita Allah da wannan aikin, kuma muna masu taƙawa a cikin zuciyarmu. Yana koma kan attaqwa, attaqwa, attaqwa. Wattaquni ya ulil albab. Wa za ku ji tsoro? Shine Allah maɗaukin sarki. Amma da wa Allah yake magana? Da ulil albab, waɗanda suke amfani da hankalin da Allah ya ba su, waɗanda ba sa bin san cewa Allah yana cewa innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allahu akbar. Allah maɗaukin sarki yana cewa innama yuwaffas sabiruna, wato kaman dai ya kawo harafin hasr cewa ba wanda ake cika mishi ladan shi kamar mai haƙuri. Duk wani wanda za a cika ma lada da ya yi na wani aiki ba kamar wanda ya haƙuri gashi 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 ba. Mu ne nan masu ƙirgawa, idan za mu yi abu sai mun ƙirga mu ce gashi, amma Allah maɗaukin sarki taskashi tana da yawa, don haka baya hisabi a lokacin da zai baka abu. Saboda haka a wannan lokaci da muke ciki, mawuyacin lokaci wanda a irinmu irinmu ba wanda ya taɓa samun kanshi a irin wannan lokacin, irin wannan lokaci na bana, daga wata 2 da suka shuɗe zuwa yanzu wata na 3, mun samu kanmu a cikin wani yanayi na ruɗani, mun samu kanmu a cikin yanayin da mu taɓa zato za mu samu kanmu ba. Yau a ce gaba ɗayan masallatanmu a rufe suke, mafi yawan dauloli na duniya sun rufe masallatansu. Yau a ce gaba ɗayan makarantunmu, tun daga kan makarantun ƙananan yara har zuwa jami'o'i, a rufe suke. Yau a ce dukkan wani ayyuka da za ku haɗu ku yi na ibada babu dama. Sai ku na jarraba lokacin da waɗansu sawayensu za su zame, waɗansu kuma lokaci ne da waɗansu za su samu lada mai ɗimbin yawa, a yayin da waɗansu kuma za su yi hasara. Saboda haka abin da ake buƙata ga al'umman musulmai shine su yi haƙuri a yadda suka samu kansu, su yi haƙuri. Wannan haƙurin ba zai zama hasara ba in aka yi shi. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kar ka zo ka yi ta maganganu har ka zo ka ɓata haƙurinka. Kar ka zo ka faɗi abubuwa da za ka ji mutane suna faɗa, kawai kai ma ka zo kana faɗa. Bari in tunatar da mu, musamman da yake azumi muke fuskanta, wajen kame bakukuwanmu. Abubuwan da ke sa Allah maɗaukin sarki ya jefa bayinsa a cikin wuta, ya ambata mana muhimman abubuwa guda huɗu, wanda guda hudun nan fa kowannensu mai zaman kanshi ne. Saboda haka Allah yana labarta mana ranar tashin kiyama, idan 'yan wuta suka shiga wuta, idan mu 'yan aljanna bi iznillahi muka shiga aljanna, ganin mu muka ci baya, sai gashi kuma yau mu muna aljanna, ku kuna cikin wuta, ku ba mu labari me ya shigar da ku cikin wuta. Na farko ya ce qalu lam nakum minal musallin. A to mun gane kenan da suka ce ba sa sallah, sai muka gane ba su yi imani da Allah ba, domin duk mutumin da ya imani da Allah yana sallah. Saboda haka ba su zama muminai ba, balantana ma su yi sallah. So kaga rashin yin sallah dalili ne muhimmi wanda zai jefa mutum cikin wuta. Hatta masu yin sallah, Allah maɗaukin sarki ya gaya mana masu tozarta sallah, Allah yake cewa wailul lil musallina allazina hum an salatihim sahun, wanda suke gafara, suke rafkana, musulman ne amma ba sa sallah, suna yau su yi gobe ba su yi ba, ko kuma ba sa yin ta akan lokaci, to su ma za su shiga bune, za su shiga azaba. To kun ga wancan suka ce qalu lam nakum minal musallin, to sai suka ce wa lam nakum nut'imul miskin. Allah, to fa a wannan halin da muke ciki, kusan dukkanmu miskinai ne, so ana buƙatan ciyarwa. Ashe mutumin da Allah ya bashi arziki ya zama baya ciyarwa da arzikin nan nashi a lokacin da mutane suke da buƙata, to shi ma ya shiga cikin bone, yana cikin waɗanda rashin ciyarwan nan kawai zai iya jefa shi cikin wutar jahannama. Ya ku masu hannu da shuni, ya ku waɗanda kuka mallaki abin da kuka fi ƙarfin abincinku na yau da gobe, ku yi iya ƙoƙarinku ku ga cewa kun taimaka kun ciyar, ko dan ma kar ku shiga cikin wato sahun waɗannan mutane da suke cikin wuta da za su ce wato ba sa ciyarwa. To kun ga biyu kenan. Na farko suka ce lam naku minal musallin, na biyu suka ce wa lam naku nut'imul miskin. To na hudun shine wa kunna nakhudu ma, na uku shine wa kunna nakhudu ma al kha'idin. Wa kunna nakhudu ma al kha'idin. Wannan sai Allah kawai san wanda zai kuɓuta daga wannan. Kun ga social media ɗin nan wanda muke amfani da shi, da mutum ya samu labari bai tantance ba, ya tura wa ɗan uwan shi, wancan ma ya tura, har ma ya dinga maka wasiya cewa ka tura, ka tura, ka tura. To wannan yana daga cikin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin. Muna cikin muwa muna kutsawa, muna faɗan abin da ba mu sani ba, wanda laifi ne babba, zai kai ka ga wuta. Wani kawai shashi faɗi zai yi. Bari ba ku misali. Idan duk wanda yake zuwa aikin umra ko aikin haji, idan ya je Masjidin Nabawi a yanzu lokacin da suka yi tsarin, akwai yanayin da ake yi. Idan an yi sallan asubahi, za a kawo abubuwa a killace, a kori maza, saboda rauda inda maki sallallahu alaihi wasallama yake cewa tsakanin mimbarinsa da gidansa raudun ne min riyadil janna, wannan wato dausayi ne na aljanna. Maza ne suka mamaye wannan abun kaɗai. Daga baya ya ɗora wa namiji, ya ɗora wa mace. Duk ibadar da Allah ya ɗora wa namiji, ya ɗora wa mace, banda wasu ibadu wanda ba su wuce sallar juma'a, jihadi fi sabilillahi, da makamantansu. To shine sai hukumar Saudi Arabia ta yi shawara cewa to a yanke wa mata su ma lokacinsu. Saboda ka bayan sallar asubahi, idan aka zauna aka yi azkar har rana ta fito, to rana na fito wannan an gama wannan nafilfili da ake yi na shuruk, sai su kawo wannan menene ake kira, sai su killace shi. To in suka killace ba za a buɗe ba sai dab da za a kira azahar. To mutane sun ƙagu da su je su zauna a cikin wannan wuri, da haka za su zo su yi dafifi a gefe.
So ana buɗe wannan wurin zaka gan su da suna ta gudu, musamman waɗanda suke ba su da ilimi na addini sosai. Domin wannan gudun ma da shauransu rashin tarbiyya ce ta addini. Masallacin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, kuma yana kwance a wurin, yana da rai ma an ce maka kakka daga muryar ka wurin, zaka ga ana ture ture, ana buge buge. To sai wani ya yanko daidai wannan wurin, sai ya sanya, sai ya sa wai ga limami ya yi atishawa, kuma mutane ga sunan suna ta gudu. Kaga wannan wa kunna nakhudu ma al-kha'idin. Na farko yayi ƙarya, yayi ƙarya domin ba limami ne ba, ba wanda ya atishawa. Na biyu, masallacin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Na uku, ya ƙara razanar da al'umman musulmai. Atishawa daman ba ma yi ne, muna yi. Ai idan ta yi yawa ne take ba da wata alama, kuma ita kaɗai sai ta haɗu da wasu alamomin daban kafin ya zama na wannan cutar COVID-19 ɗin da ake magana. Amma dan mutum ya atishawa sau ɗaya, ba wani abu, adi, ko da yaushe muna yi, musamman kuma idan mutum ya zama yana da alamar mura tare da shi. To kaga wannan matsala ce. Matsala ta biyu, ka ji ana faɗan magana akan wani ba tare da kai ka sani ba, kai ma ka zo ka jajirce kana tura mutane ko kana faɗan wannan magana. Kar ku manta hadisatul ifk wanda aka wa Nana Aisha ƙage. Mafiya yawan sahabban da aka musu bulala muminai ne, Allah ya kira su muminai, amma sun ji ana magana ne su ma suka ɗiba kawai a iska suka faɗa. Shi yasa allazi tawalla kibarahu shi ba mishi bulalan ba, domin abin nashi ya wuce bulala, wuta zai tafi jahannama khalidina fiha abada. Amma su muminai an tsarkake su, an musu bulala na ƙazafi da suka yi. Saboda haka ya ƴan uwa musulmai, ya ƴan uwa masu daraja, ya waɗanda suke daraja wannan bako da ya zo, to mu yi ƙoƙari mu girmama shi, mu kame bakunanmu daga yin wasu abubuwa. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Saboda haka mu yi ƙoƙari, wannan bako da zai zo mana bako ne wanda muka ce mai tsananin daraja, wanda Allah maɗaukin sarki ya fifita shi akan kowane wata. Shi kaɗai ne wanda yake watan da Allah ya ambaci sunan shi a cikin Alƙur'ani mai girma. Dukkan watanni Allah ya dunkule su ne ya faɗa, inna iddata shuhuri inda Allah suna ashara shahar. Saboda haka Allah ya waya mana, sai ce da ya ware waɗansu minha arba'atun hurum, su ma guda hudun ba ambata mana ba sai a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma watan azumi Allah sai ya kira shi balo balo a cikin Alƙur'ani, shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran. An faɗe shi, yana da daraja ƙwarai da gaske, kuma a cikin shi muka aka sauka da Alƙur'ani, kuma a cikin shi ne yake akwai daren Lailatul Qadar. Lailatul Qadar khairun min alfi shahr. Yan uwa masu albarka, babu shakka wannan wata da ya faro mu ya kamata mu tsaya sosai mu ga cewa mun dajirce. Babban abin da Allah yake so mu yi a ciki shine mu kiyaye da wajibansa, farilloli. Daga cikin wajiban nan akwai sallah. Akwai sallah. Sallah ɗin nan imaduddin, sawa'un za mu yi ta a cikin masallaci ko kuwa za mu yi ta a cikin gidajenmu. Idan hali ya kai, wato ba iya ƙyale mutane, wato ba a ce cutar ta warke za mu iya zuwa mu cakuɗaɗɗeniya ba, ba shakka za mu yi sallolinmu ne a cikin gidajenmu. To mu tsaye da sallah. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lalle sallah wajiba ce akan mu'minai, an sanya musu lokaci abin iyakancewa, abin lura, abin izina. Saboda haka a nan zan yi amfani da wannan dama mu kirawo ladananmu, mu ja hankalinsu cewa lokacin aikinku ya yi sosai na faɗakar da mutane, don mutane sun shagaltu. Idan zamanin Sayyidina Usman radiyallahu anhu zai zama cewa mutane sun shagaltu da kasuwanci, har sai ya sa an ƙara kiran sallah na biyu, ya sa a kira sallan farko, mutane fa ku shirya don ku je ku yi wanka, ku shiryo ku taho masallaci. Sannan kuma da lokacin da liman zai hau mimbari a kira sallah. To in a wancan lokacin akwai gafala, To wannan lokacin gafalar ta nunnunku ta fi so miliyan. So yanzu ne ya kamata a tunatar da mutane. Saboda haka ko da an hana mu yawace yawace, an hana mu zuwa mu haɗu mu jam'i a cikin masallaci, ba ana mu kiran sallah ba. Ƙasashen Turai akwai ƙasar da tun da aka halicce ta ba taɓa kiran sallah ba, ba su yadda ba, doka ne, sai dai ku je ma za a kira sallan, sai dai ku kira sallan a cikin masallacinku kuma da murya, kuma murya ka ta fita waje iya na masallacin. Amma wannan karan a shiga cikin na farko shine ana tunatar da mutane waɗanda za su yi sahur, maza su tashi su yi sahur. Saboda haka kiran sallan farko dama ba a itibarin shi cewa wato kiran sallah ne na mutane su zo masallaci. Sannan kiran sallah na biyu shine kiran sallan da za a ce mutane su zo sallah, to shine muke cewa sallu fi biyutikum ko kuma sallu fi lokacin da aka kira wannan mai cin abinci zai dakatar. To kuma a lokacin da ake na azahar, la'asar da shauransu, mutane suna kan harkokinsu wani lokaci ko sun shagala, to a nan ma sai a kira sallah, sai a gaya mutane su yi sallah a cikin gidajensu har lokacin da Allah maɗaukin sarki zai warware mana wannan. So sallah tana da muhimmanci. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Haka mu dage wajen yin sallah daidai lokacin yin sallah, ka tashi ka yi jam'i. Jam'i yana farawa ne daga mutum biyu zuwa gagara kirge. Idan ka zauna da kai da matarka kuka yi wannan jam'in, kuna da ladan jam'i. In ku biyu ne da kai da matarka, yadda za ku yi jam'in, sai ka tsaya a gaba, ita kuma ta tsaya a bayanka. Sai ka tsaya a gaba, ita kuma ta tsaya a bayanka, tana santanka. Idan ka gama, in kun gama shikenan, kai sallama, ta sallama. Idan ku biyu ne da kai da matarka, in ku uku ne da ɗanka, ɗanka namiji, to da matarka guda ɗaya, to ɗanka za ka ɗauke shi ka sanya shi a hannun dama. Idan ka sanya shi a hannun dama, matarka tana bayan ku, wato uwar yaron kenan tana bayan ku. Idan kuma ‘yarka mace ce, su biyu mata, kai ɗaya namiji, to kai za ka tsaya a gaba, su kuma za su yi sahu a bayanka. Idan kuma wato mazan sun kai guda biyu, matarka guda ɗaya ce, to kai za ka tsaya a gaba, su mazan guda biyu za su tsaya a bayanka, ita kuma matar za ta bayanka. In matan sun fi biyu, sun fi tafi ɗaya, sun kai biyu, uku, huɗu, biyar, haka za a yi. Idan kun kai ku nawa ne ma in za ku yi sallar, to haka za ku yi wannan sallah. Idan kun yi ta, alhamdulillahi, kun yi sallar da Allah zai ba ku lada. Da yake lokaci yana hararan mu, mun yi alkawari a cikin wannan wata mai albarka, duk lokacin da muka zo karkarewa za mu karkare da kira ga mutane da su taimaka. ‘Yan uwa masu albarka, mutane suna cikin halin kaka na kayi. Akwai ‘yan uwanku da suke gidan prison. ‘Yan uwanku da suke gidan prison suna da hali guda biyu. Akwai wanda su bashi ne ake ɗan bin su ɗan ba, an kai su an ɗaure su, wasu ma ba a musu shari'an ba. Saboda haka yana da kyau ka je ka yi fakku raqaba au it'amun fi yawmin zi masgaba. Fakku raqaba, tunda ba mu da bayi yanzu wanda yake prison ake bin shi bashi, ai bawa ne. Saboda haka ka je ka biya masa.